Malaman Qur'ani su yi nan, masoyansu su yi nan, za su bi su. Irin humul qawmu la yashqa jalisuhum ɗin nan. To ahlus sunna, sunan ahlus sunna wal jama'a a matsayin wata jama'a da wannan suna ya wuce da marhala biyu, wata ya wuce da matakai biyu. Mataki na farko, kafin samar da suna, wanda mafi yawa ayyukan addini, shi yasa da yawa sai ka ji wani mutum ya ce maka wai ya duba Ahlari, ya duba Qawaidi, ya duba Ahlari, ya duba Ishmawi, ya duba Izziya, ya duba Risala, ya duba Askari, ya duba kaza kaza, duk bai sami dariƙa ba ko bai sami maulidi ba. To ai iskalin da ake samu a nan, shi suna bai da muhimmanci, aikin mai suna. Dan ka jingina kanka da mutane, amma aikin ka daban da nasu, kawai kawai kana da'awa ne. Wanda awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatin abnaquha adqiyahu. Kawai kana da'awa ne, shi aikin shi ne yake sa ka zama cikin mutanen ko ba ka cikin su. Dan haka idan an ce menene ɗariƙa, ko ina ɗariƙa a cikin sahabbai, sahabbai sun yi ɗariƙa, wajibin amsar ka shine ƙwarai sun yi. To ne wannan fahimtar ma, wannan fahimtar na cewa sahabbai sun yi ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne, shi ne dalilin da ya sa Abu Nu'aym al-Asbahani, mawallafin Hilyatul Awliya, ya wallafa littafin shi, babban malamin hadisin nan wanda ya rasu hijira na shekara 430, ɗaya daga cikin malaman hadisin da a zamanin su ba irinsu, ya wallafa littafin sai Hilyatul Awliya, yana kawo tarihin ɗan ɗariƙa. Na farko a wajen su Sayyidina Abubakar. Da ya gama tarihin Sayyidina Abubakar sai ce to dama ma an ce sufanci, sufanci shine ɗariƙa, duk ma'ana ɗaya ne kawai. Dama an ce sufanci shine kaza kaza kaza, to in ka kalli tarihin Abubakar ɗin nan za ka ga ashe ba sufi ne. Sai kuma ya zuwa ga Sayyidina Umar, ya gama kawo tarihin Sayyidina Umar, sai ce to dama an ce sufanci shine kaza kaza kaza, to ka kalli Sayyidina Umar ashe sufi ne. To haka ya dinga bi har sai da ya kawo waɗanda Allah ya nufe shi da kawowa na sahabbai, ya wuce cikin tabi'ai, ya wuce cikin tabi'u a tabi'ina, haka yana kawo tarihin su. Dan mene? Dan bai rudu da suna ba, ya kalli aiki. Kuma da wata ka'ida ta fiqh shahararriya ko alqa'idatul urfiyya ko al-urfu muqaddamun ala al-lughati inda ta'arud. In za ka zo, in mutum zai je a misali ya sata, ko zai yi, Allah ya kare mu, zai yi lalata, zai yi zina, sai ya ce wa matar na aure ki, ta ce na yadda na aure ka, ko aka sami wani ya ce na aura maka, na aura, ya ba da sadaki, ya mai da wannan mata saboda lafazi. Amma inda aure za a yi, ga waliyi, ga sadaki, ga shaidu, sai waliyi ya ce na baka, sai ya ce na karɓa, ko ya ce na sayar maka, ya ce na saya, aure ya auru? Ashe lafazi ba muhimmi ba ne, muhimmi abin da aka nufa da wannan lafazin. Dan haka shi yasa malamai suke cewa ai cikin sahabbai ba wanda aka kira alhaji, ko akwai? Amma baya nufin ba su je haji ba. Amma ba a kira sai na Abubakar Alhaji Abubakar ko Alhaji Umar. To intilaqan daga nan, ahlus sunna wal jama'a an same su tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wannan sairin duk hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyar sahabbai shine ahlus sunna wal jama'a. Amma ba su ɗauki suna, an san su da suna, sannan ba a yi tanzir. Tanzir shi ne theorizing, a samar da littafai a wallafa, ga ahlus sunna, ga abin da suka gina a kai, ga aƙidunsu, ga mazhabobinsu na fiqh, ga usul ɗinsu irin wanda a ka iya ko sharhu usuli itiqadi ahlus sunna wal jama'a. Ba a yi wannan ba sai ba ƙarni na huɗu, lokacin ko na ƙarni na uku zuwa na huɗu, lokacin shahararren malamin nan Abu Hasan al-Ash'ari, jikan Abu Musa al-Ash'ari. Za mu zo kan wannan. Dan haka kafin tanziri, in aka ce ahlus sunna wal jama'a, babu suna, amma akwai abubuwa ne wanda suka riƙa bayuwa a tarihi har suka kai zuwa da samuwan waɗanda aka kira Ahlus sunna wal jama'a. Na farko shine hadisan Saqifatu Bani Sa'ida da muka sani. Ba zan tsaya in ta dogon bayani ba akan waɗannan ahdaf din, watan bai'an da aka yi masa na Abubakar, aka samu wasu suka ɗan ga kaman ba abin da ya fi dacewa ba kenan. Tun daga wannan lokacin aka ɗan fara samun Inshiqaq a cikin al'umma. Duk da alhamdulillah daga baya an sami lamu shamli. Abu na biyu da ya biyo bayan wannan shine maktal din Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda. Shahadantar da Sayyidina Uthman da aka yi, shi ma ya zo ya ƙara zama, shi yasa da yawa suke ce mashi alfitna ko alfitnatul kubra, domin ita ce fitinan da har yanzu ta kasa samun magani, ta haifar da fitina mai yawa a tsakanin al'ummar musulmi, wannan shahadantarwa ne. Bayan nan aka zo aka sami harijanci, mutanen da suka fita suka balle, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin su da sifofin su ko suka balle ma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, suka kiyarda da jagorancin sa, suka ce su Qur'ani za su hukunta. Ba Sayyidina Ali ya ce kalimatu haqqin urida biha batil. A zahiri suna faɗin maganganu, su riƙa ɗaukar ayoyin da aka sauke akan kafirai suna mayar da su akan musulmai, kamar yadda Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya faɗi akan su. Wannan ita ce fitinan. Bayan nan aka sami fitintunu kamar irin su fitinan i'tizal, mu'tazila, aka sami fitina irin al-qadar, aka sami fitina na alƙawar bi khalqil Qur'an, wanda dai duka mun san waɗannan fitintunun da suka dinga faruwa a tarihin musulunci, wanda taruwansu ya sa waɗanda ba su shiga cikin wannan fitinan ba, aka sami fitinan Rafida kafin watan na khawarij. To waɗanda ba su shiga cikin waɗannan fitintunun ba duka, ba su shiga cikin fitinan khawarij ba, ba su shiga cikin fitinan rafida ba, ba su shiga cikin fitinan i'tizal ba, ba su shiga cikin fitinan qadar ba, ba su shiga cikin fitinan alqawl bi khalqil qur'an ba, ba su shiga cikin fitinan jabariya ba, ba su shiga cikin fitinan irja'i da ma'anansa na baya ba ma'anansa na farko ba. To waɗannan su ake ce ma Ahlus sunna wal jama'a, wato waɗanda Allah subhanahu wataala ya kare su daga fadawa cikin waɗannan fitintunu. Dan haka idan aka ce sunna, sunna ana kallanta da ɗayan ma'ana uku. In aka ce Ahlus sunna, ana kallon su da ɗayan ma'ana uku: ko dai akasin rafida, akasin rafida. A nan abin da ake nufi da akasin rafida, rafida su ne wanda ba su yadda Sayyidina Abubakar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na farko ba, ba su yadda Sayyidina Umar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na biyu ba, ba su yadda Sayyidina Uthman shine khalifan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam na uku ba, ba su yadda da su ba. Kai sun ƙara da rashin yadda ma da zagin su da la'antar su, suka hada da zagin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da tuhumanta da abin da Allah ya farantar da ita, da maganganu na tsahan da la'anta cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan su ake ce marafida. To idan aka ce Ahlus sunna, ana nufin wanda suka yadda da cewa Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko. Aka fi at-ta'rifu bil aksi, ko za ka ta'rifi ka ta'rifin abu da akasin sa. A waɗanda suka yadda Sayyidina Abubakar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, suka yadda Sayyidina Umar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, suka yadda Sayyidina Uthman shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku, suka yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ajma'ina shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na huɗu. Wanda suka yadda da waɗannan, kuma suka yadda da cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar su ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zo mana. Su ba su yadda da wannan ba, suna ganin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana karɓar shi ta hanyar ahlu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba ta hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wanda ya yarda da cewa waɗannan khalifofin su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗannan sahabban ta hanyar su sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta zo wa al'umma, kuma ya kame bakin shi daga abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkawfu amma shajara bainahum. Wanda ya sami kansa cikin wannan, to ya zama cikin Ahlus sunna a wannan mafhumin na akasin rafida. Mafhumi na biyu da za a iya tarifin Ahlus sunna shine akasin ahlul bid'a. Ahlul bid'a wato akasin ma'abuta bid'a. Idan magabata suka ce bid'a, Ware masa ɗan lokaci mai bayani gwargwado. Idan magabata suka ce biɗa, galiban suna nufin kharijiyanci, kafirta kowa da kowa musulmai da shubha, yaƙan al'ummar musulmai, fito da takobi a yaƙi musulmai, a bar kafirai. Waɗannan dai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa a cikin hadisin inda min dhidhi ya hada qauman zuwa ƙarshen hadisin. To waɗanda suke ba su shiga wannan kharijiyancin ba, ba su shiga ƙadariyanci ba, masu cewa mutum shi ya halicci aikin kansa, Allah ba shi ya halicci aikin mutum ba, mutum da kansa yake aikinsa, aikin kanka da ka aikata kai ka kanka kai ma kanka, ba Allah ne ya halicci aikin ba, ba da iradar Allah kuma aka yi ba. Ba su shiga fitinar intizari ba, mu'tazila. Ba su shiga fitinar a rafiba ba. To waɗannan su ake ce ma'arul bid'ah wal ahwa. Ba su shiga fitinan tajsimi ba, masu ce ma Allah jiki. To waɗannan masu wannan su ne ahlul biɗa, ma'abuta biɗa. Idan malaman hadisi suka ce maka wani yana da biɗa ko mubtadi ne ko yad'u ila bid'atihi, galiban a littafin hadisi in an ce mutum mubtadi ko dan biɗa, ana nufin ko khariji ne, ko rafidiyyi ne, ko qadariyyi ne, ko mujassimi ne, ko mu'tazili ne. Waɗannan a magabata suka ce maka ɗan biɗa, to abin da suke nufi kenan. To a nan ahlus sunna in ya zama sabanin waɗannan, to mutum ya zama cikin ahlus sunna. Fuska na uku, an sami wani dalili wanda a baya aka samu wasu mutane suka fifita hankali akan nassi, suka fifita al'aqlu ala naqli, suka fifita al-ra'ayi ala al-athari, suka fifita hankali da ra'ayi da fahimtarsu akan nassi, akan aya da hadisi. Wannan dalilai ne da yawa, amma ba ina tuhuma ne ga malaman Iraq, domin yawancin malamai suna magana ahlul ra'ayi ko ahlul hadisi wa ahlul ra'ayi, suna magana ne akan malaman Hijaz da malaman Iraq. Malaman Iraq mabiya mazhaban Abu Hanifa da Nu'man ana ce masu ahlul ra'ayi. Ni ba su nake magana, ina magana ainihin mutanen da suka ɗauki manhajin